To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun fitaccen jarumi a shafin TikTok Aminu J Town ya yi kira ga 'yan uwansa Musulmi su ɗauki makami bayan rikici da ya ɓarke a shekaran jiya a garin Jos. Shi dai wannan kira da Aminu J Town ya yi, ya yi shi ne cikin ɓacin rai bayan ganin Very Dark Man ya je garin Jos bayan an fara yin faɗa tsakanin arna da Musulmi, inda ana tunanin Very Dark Man ya je ne lallai ya kwantar da tarzoma a matsayin shi ɗan gwagwarmaya wanda yake iƙirarin cewar yana kare haƙƙin ɗan adam, amma kuma sai aka samu saɓanin haka, inda daga zuwansa garin Jos ya nuna cewa lallai arna su ɗauki doka da hannu. To ganin haka shi ya sa shi ma Aminu J Town ya fito ƙuru-ƙuru ya kira ga 'yan uwansa Musulmi cewar lallai su ɗauki doka da hannu, kuma kar su yarda da abin da wancan Very Dark Man ɗin ya fito ya faɗa. Ko da wane lokaci dama idan aka samu saɓani irin wannan, za ka ga wasu suna ƙoƙarin cewar a zauna lafiya, domin kamar yadda ake faɗa, zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Wasu kuma za ka ga ko da wane lokaci lallai suna ƙoƙarin a tayar da fitina ne. Fitina kuma idan an san farkonta, lallai ba a san ƙarshenta ba. Dole mutane ya kamata su dinga kiyayewa. Abin da zai baka haushi, tun da aka ce maka yanzu an samu wannan hatsaniya, to yanzu munafukai za su shiga ciki, da abin da aka yi da wanda ma ba a yi ba za su ɗauko su dinga yaɗawa a kafafen sada zumunta, inda da dama za ka ga wani ma abin tsohon bidiyo ne, amma kuma za ka ga an ɗauko ana yaɗawa a kafafen sada zumunta, ana nuna cewar lallai a Jos wannan abu ya faru, domin dai a dinga tada hankalin Musulmi da kuma sauran Kiristoci. Yanzu irin wannan kashe-kashen da ake yi a arewacin Najeriya, ni na tabbatar, ina ganin inda ce a garin Jos ake yin sa, to ni na tabbatar da an wayi gari kwata-kwata, sai an wayi gari lalle duk wani Musulmi da ke garin Jos, in dai bai tashi ya bar wannan garin cikin mutunci ba, to ni na tabbatar arnan nan za su kama shi su kashe shi. Tunda dai yanzu ku duba ku gani, wannan hari ne kawai aka kai, wanda kuma yanzu za ka ga kafin ma 'yan ta'adda su shiga garin Jos su kai hari sau ɗaya, lalle a nan arewacin Najeriya an kai hari sau 100, amma kuma za ka ga haka Musulmi suke haƙura, suke zama cikin kwanciyar hankali ba tare da sun nuna cewar lalle Kiristoci suka yi musu irin wa'innan abubuwan ba. Kuma abin da zai baka haushi shine, kowa ya san cewar ita wannan ƙasar tamu Najeriya, duk wata jihar da zaka shiga, ko a kudanci ko a arewacin Najeriya, sai ka samu dama mutanen nan ɓangare biyu ne, Kiristoci da Musulmi, ko ina kuma suna zamne. Za ka ga kuma ko ina suna da damar da za su yi addinin su. Yanzu ka duba ka gani, yanzu kamar ɓangaren garin Zaria, za ka ga akwai Usasa, wanda kuma kowa san cewar wannan anguwa ce ta arna, wanda kuma ni tun da na taso sama da shekaru 30 ban taɓa jin an ce an yi faɗa tsakanin arna da Musulmi ba, wanda saboda ganin cewar ita wannan anguwa lalle arna sun fiye a wannan anguwa, amma kuma suna tsakiyar Musulmi ne. To amma yau da a ce lalle anguwa ne inda aka ce lalle arna ne yan kaɗan, an Musulmai ne yan kaɗan a wannan guri, arna ne suka fiya, to da kullum sai ka ji an yi tashin hankali. Domin yanzu wannan faɗan da ake yi tsakanin Musulmai da arna a garin Jos, in ba sa aka ci ba, kana nan sai ka ji an ce lalle a wasu jihohi inda arna suka fiya wannan faɗan su ya ɓulla, inda kuma za ga sun ɗauki ramo gayya, inda kuma za ga suna ɗaukar fansa. Wanda kuma mu a nan ko da wasa kai yunƙurin cewa za ka ɗauki fansa, kai wani lokaci ma ka fito a kafafen sada zumunta ka saki bidiyo akan cewa lallai za ka je ka ɗauki fansa, kana ganin jami'an hukumar DSS duk inda kake lallai za su nemo ka su kamo ka. To amma me yasa su waɗancan da suke fitowa suke ɗaukar fansa, su ba za a neme su a kama su ba? Sai ka ga an ƙyale su. Ko da wani lokaci shi Musulmi za ga shi yake mai da kansa ba, ko ba wani abu ne ya ja masa ba, a'a, kansu ne da ya riga ya rabu da hasara da ke da kansu da ƙiyayya. Amma da sun haɗa kansu guri guda, to su ma hakan ba zai taɓa samun su ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Very Dark Man ya saka Kiristocin Jos yau sun tara Musulmai sun kashe su. Very Dark Man ya ce wa Kiristocin Jos duk wanda ya tsallako muku ku kashe shi. A yau kuma da safe an buɗe gari kuma sun aiwatar da abin da ya saka su. Ku ji wannan bayanin.
To the people of Rukuba, enough, enough. Anybody wey you see wey cross your path, kill am.
Wannan shine abin da Very Dark Man ya je ya faɗa a unguwar Rukuba. A matsayin shi na mutumin da A arewacin Najeriya muke ganin yana da mahimmanci, amma Najeriya gaba ɗaya. A matsayinka na mutumin da duk abin da ya faru kakan je ka nuna wa mutane cewa kana tare da talakawa, ya kamata da ka je cikin 'yan uwanka Kiristoci ka gaya musu wannan maganan? Ya kamata a matsayinka na wanda ka fi su yawon buɗe ido, kake zuwa wajajen da ake kashe mutane, 'yan bandit, Boko Haram sun sa bom, kaje kaza ya faru, kaje kai da kanka ka san cewa cikakken musulmi wanda yake bin koyarwar Islama babu inda zai iya zuwa ya kashe wani mutum domin biyan bukatarsa. Da kanka Very Dark Man ka sani, amma da ke wannan Very Dark Man ɗin kai ma tsinanne ne dan mai cin uwarka, har kana zuwa kana gaya musu duk wanda ya tsallako su kashe shi. To yau da safe musulmai sun tsallaka kuma sun kashe, buƙatar ka ta biya ko? Buƙatar ka ta biya. Yau da wani musulmi ne cikin mutanen mu yayi wannan maganan, da yanzu Kiristoci da kafirai suna ta kafe suna cewa gwamnati ta kama shi, yana tare zaune tsaye, yana kaza. Okay, mu musulmai mu ne ba mu da yanci da baki, mu ne ba mu isa mu fito mu faɗi ra'ayinmu ba, saboda mu uban wani ne ya siya mana waya ko yake sa mana data. Amma kafirai suna da damar da za su kashe mutum su yi bidiyo su nuna, suna da damar da za su yi bidiyo su ce 'yan ta'adda ne, mu su ci banza. Mu idan mun faɗa a kansu a ce za a kama mu. Duk uban da ya kasa kama mu ko ya jima ya jima duk kutuman bura uba. Ku naku suna da damar da za su ce a yi ta'addanci kuma a yi. A yau ba wanda zai kama Very Dark Man, kuma ya faɗa ya ce duk wanda ya tsallako su buge shi. Kuma yau da safe ga abin da ya faru a Jos, an tsallaka kuma sun buge mana mutane, amma shi ya ci banza saboda ku ne shafaffu da mai. Najeriya ta ku ce ku kaɗai. Kuma musulman Jos, duk wanda ya zo muku da makami ko ya taɓa naku, ku ci gindin uwarsa. Ni nake gaya muku wannan. Duk wanda ya kashe muku naku, ku kama shi ku ci gutsun uwarsa, shi ma ku kashe shi. Rai bai fi rai ba. Yadda nasa suke da damar fitowa su ce a yi, a yi, haka mu ma ƴan uwanmu musulmai muna da damar da duk wanda ya tsallako muku ku ci gindin uwarsa. Duk wanda ya tsallako muku ku ci gindin uwarsa ku kashe shi. Yadda suke da power cewa a kashe ba abin da gwamnati za ta musu, wallahi tallahi mu ma sai mun faɗa. Idan mutum ya fasa kama mu, ka kai mu gidan yarin da babu makulli dan durin uwarka ka rufe mu. Daga duniya sai lahira ne. Mu jiran tashin alkiyama muke a wannan duniya, ba abin da muke buƙata. Shegu tsinannu. Very Dark Man, zaka ci gutsun uwarka, zaka ci uwarka, zaka ci uwarka. In ma bai jin Hausa ku fassara masa, ya san me ake nufi da uwa. Uwarka ya ka ciwa moda dan durin uwarka.